Babban kocin na ƙungiyar mata masu ƙwallon raga 'yan ƙasa shekaru 21, Rakiya Mohammed, ta bayyana haka ne bayan Najeriya ta yi nasara kan ƙasar Ghana da ci 3-0, inda wasan ya karke ci 25-11, 25-15 da kuma 25-8 a wasansu na farko a gasan da ake gabatarwa na 'yan ƙasa da shekaru 21 na wasan ƙwallon raga shiya na uku a birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Rakiya ta bayyana cewa 'yan wasan sun shirya tsaf domin ɗaukan wannan kambu zuwa ƙasa Najeriya, kuma shirinsu na shiga gasan 'yan ƙasar shekaru 19 na wasan ƙwallon raga na duniya da za a fafata a ƙasar Croatia da kuma Hungary a watan 8 mai zuwa. Haka kuma an zaɓi kaftin ɗin ƙungiyar ta 'yan ƙasar shekaru 21 na ƙwallon raga, wato Kelechi Ndukaba, a matsayin 'yar wasan da ta fifice a wannan wasa. Wasa na gaba, ƙungiyar ta Najeriya ta fafata ne da ƙasar jamhuriyar Nijar a filin wasa na Dutsen Tina Julius. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Zango da labarin wasanni.